Ba wani wanda ya ce dama a babin siyasa kuma a babin addini ba wani malami da aka ce kai mai biyayya sau da ƙafa. A'a, Annabi kaɗai aka ce kai wa ɗa'a mahama kana al'amru, ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum da safe idan mun tashi mu yi miƙa mu ce alhamdulillah, misali nake baka, ko ka gano hikimar da ta sa, wato ko ka gano amfanin yin wannan miƙar ko baka gano ba, kawai za ka yi wa Annabi da'a. Shi Annabi aka ce a yi wa da'a a haka, ba sai ya baka dalili ba. In ka ji Annabi ya ce a yi kaza yana da amfani kaza, wannan ladan gafa ne. Ka fahimci? Wato tsuntuwa kai da ya faɗa ma abun sai kuma ya gaya ma amfanin abun. Gaya ma amfanin abun da Annabi ya yi, wannan tsuntuwa kai. Amma ko bai faɗi amfanin abun ba, in dai kai mummunin gaske ne, in ya ce yi kaza kawai ka yi, ba ruwanka da hikimar. Abdullahi dan Umar. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi al-qa'il: qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Innaka ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah, ‘yan uwa, wannan bidiyo zan yi shi ne saboda isar da waɗansu saƙonni masu muhimmanci a kaina wanda suka shafe ni kai tsaye, da kuma saƙo na musamman akan abin da ya shafi mutanen da suke jin saƙona a lokacin da na yi saƙo. Duk da na san mutane ne mabambanta kuma a gurare mabambanta a lokuta mabambanta. ‘Yan uwa, mu sani yanzu muna wani lokaci mafi hatsari a gurin talaka. Mafi hatsari a gurin talaka, mafi kuma yanayi na ban tsoro a gurin manya. Ina nufin waɗanda ka iya cewa su suka shaƙe maƙogwaron talaka ɗin. Su wannan lokacin shine lokaci mafi tsoro a gurinsu. To, abin da zan fara magana a karan kaina shine ‘yan uwa su sani mu dama ba malamai ba ne ba, a'a, ɗalibai ne, kuma ɗaliban ma a ajin farko. Kuma muna yin abin da ya shafi da'awa ne a social media da guraren duk da muka samu dama, saboda umarnin Annabi da yake cewa ballighu anni walau aya. Ka taya ni isar da saƙon Ubangiji na ko da aya ɗaya ne. Kenan ko aya ɗaya na sani, to wannan zan iya zuwa in taya Annabi isar da ita ta je inda aka tura ta. Saboda haka wannan kenan. Idan kuma duk da haka wanda yake isar da aya ɗaya biyu ɗin da ya sani shi ma yana amsa ma'anan malami. To mu ƙaddara cewa ni malami ne. Idan mun ƙaddara cewa ni malami ne, to baya nufin malami ba shi da ra'ayi na siyasa ko ba zai iya sa baki a siyasa ba. Abin da ake ƙalubalanta game da malami, wanda har da ni a cikin masu ƙalubalanta, shine malami ya yi siyasa irin siyasar da ta zama ta wanda ba malaman ba. Kaga a nan ya zama shigan malamin siyasa ba ta amfani ba. Dama amfanin shigan malami siyasa, ana ganin in malami zai sa baki a siyasa, duk abin da zai faɗi ba zai faɗi komai ba sai gaskiya. Ɗaya kenan. Ba kuma yanda za a iya faɗi wani abu don maslahar kansa sai don al'ummar da suka aminta da shi suka yarda da shi. Ba za a je a ba shi kuɗi ba, ba zai duba maslahar ƙungiyarsa ba, ba zai duba cewa wai kar mu zo mu goyi bayan wane kuma bai ci zaɓe ba, gwamnati ta zo ba ta yi da ƙungiyarmu. A'a, zai duba abin da ike ya fahimta tsakaninsa da Allah shine alkhairi ga al'umma, zai ce da jama'a wato su zaɓi wane. Cewa su zaɓi wane ba umarni zai ba su ba. Zai ci gaba da kawo dalilai na cewa a zaɓi wane. Wato a yi me? Ya wayar da su abin da Allah ya haska mar ya hango da iliminsa wanda su ba su hango ba. To wannan yana nufin kenan ɗalibai da malamai duk za mu iya sa baki akan ra'ayin siyasa. Allahumma illa mu sa baki akan abin da yake duk za mu faɗi ya zama gaskiya ne, ba sayan mu aka yi ba, ba ɗaki aka rufe da mu ba, ba wani abu aka bamu ba. In ma wani abu ɗin aka bamu, to ya zama cewa ba shi ne isa muke maganganun da muke yi ba. Dama abin da aka bamu ya tadda mu ne saboda a wato ya tadda mu ne akan ra'ayinmu. Wannan gabar kawai wani ya ja mata layi ya ce okay kenan bayan mun fara an bamu wani abu, ba haka nake nufi ba, ina baka misali ne. Amma ina so in tabbatarwa da duk wanda yake sauraro na, ina maimaita a wannan bidiyon har yau da muke 7 ga watan 2 2023, ba wani mutum da ya taɓa kira na ko ya turo min kuɗi ya ce sa data saboda na kana yin. Ba kuma wanda shi ya bani ya ce je ka fara yin har yanzu. Wannan na faɗi wancan maganar ne a babin misali, saboda ka san shi jahili yar gaba yake nema kaɗan, tunda ƙwaƙwalwar shi to shi ya ce ba shi da basira, sai ya ga ya soke ka da wannan gabar. Shi yasa na yada zango a nan, saboda akwai wa'innan jahilan na sani wanda su ba burinsu su tsaya su fahimci wane saƙo wane yake son ya nuna mana ba, a'a, su burinsu ina wane i tuntuɓe. Tuntuɓen suke nema ba daidan ka ba. To saboda su dole kowace ƙofa sai ka toshe ta. Wannan kenan. A tafiyar da na ɗauko nake yayatawa a wannan lokaci ta Kwankwasiyya ce. Dalilin da ya sa na farko dai na gamsu cewa yanzu nakan iya yin saƙo, Allah ya ƙaddara ya je gurin mutane. To tunda saƙo na yana gun al'umma, to zan iya gaya wa al'umma cewa ga wani abu da a fahimta ta alkhairi ne a gare su, su je su yi. Idan ya zama cewa tsakanina da Allah na faɗi wannan abin ba buƙata aka biya min ba, to shi ma da'awa ce. Na farko kenan. Na biyu, ba wani wanda ya ce dama a babin siyasa kuma a babin addini ba wani malami da aka ce kai mai biyayya sau da ƙafa. A'a, annabi kaɗai aka ce kai wa ɗa'a mahama kana al'amru, ka fahimce shi ko baka fahimce shi ba. Idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum da safe idan mun tashi mu yi miƙa mu ce alhamdulillah, misali nake baka, ko ka gano hikimar da ta sa, wato ko ka gano amfanin yin wannan miƙar ko baka gano ba, kawai za ka yi wa annabi da'a. Shi annabi aka ce a yi wa da'a a haka, ba sai ya baka dalili ba. In ka ji annabi ya ce a yi kaza yana da amfani kaza, wannan ladan gafa ne. Ka fahimci? Wato tsuntuwa kai da ya faɗa ma abun sai kuma ya gaya ma amfanin abun. Gaya ma amfanin abun da annabi ya yi, wannan tsuntuwa kai. Amma ko bai faɗi amfanin abun ba, in dai kai mummunin gaske ne, in ya ce yi kaza kawai ka yi, ba ruwanka da hikimar. Abdullahi dan Umar ana tafiya da shi wani lokaci ya bi wata hanya, sai aka ga ya ratse haka kawai, babu rami ba komai akan hanyar, sai aka ga ya shiga cikin gona, ya ratso ta bayan wata bishiya ya dawo kan hanya. Aka ce a dan Umar mai haka? Ya ce eh a'a, ni ma wallahi ban san hikimar haka ba, kawai dai bana mantawa wata rana mun zo daidai nan gurin da annabi, sai na ga ya ratso can gurin ya dawo, shi yasa ni ma na yi. Ka ji yanda ake wa annabi da'a, shi ba sai ka san amfanin dalilin da yasa ce kai kaza ba. Amma banda malamin ka kowai, ba wani malami da aka ce kai mar da'a ba gaira ba dalili bai baka hujja ba. A'a, malami wajibi ne i baka hujja ta dalilin da yasa ice ka yi kaza. In ya gamsar da kai da wannan hujja din, to shikenan, fa lillahi alhamdu. Kuma mutane gida uku ne. Akwai mujtahidi, manyan malamai kenan. Akwai muƙalladi, wato awwam kenan, wanda kawai shi bai san komai bai iya karantawa ba, amma iya jiran malamai su gaya mai yayi. Madalla da ke bawan Allah. Akwai kuma na uku wanda shi mutane suka jahilta, shine muttabi'i. Muttabi'i malaman usulul fiqi sun mabbabi, ka je ka duba. Muttabi'i shine wanda shi bai kai matsayin malami ba babba, kuma amma ya wuce matsayin muƙalladi. Domin me? Iya da ma'auni. In ka faɗa min magana duk girman malantarka zai ce a ina zan duba an gani, ya iya dubawa. Za ka gaya mai je ya duba, wancan da ya saba maka shi ma ya faɗa mar a ina ya gani, ya je ya duba ya ga waye ya ba da hujja. Saboda haka mu aƙalla aƙalla ba alfahari ba, mu ba muƙalladai ba ne ba, da hujja, hujja ce take gamsar da mu. Wannan ababin addini kenan, balle a siyasa. Ba wanda zai zo ice kawai ga wanda za ka yi, bai fito ma da amfanin yinsa ba, kawai saboda shi amfanin karan kansa kawai ka je kai wannan mutumin. Ba wanda za mu yi wa biyayya akan irin wannan biyayyar, makauniyar biyayya, ba za a yi haka ba.
Kuma ba wanda musulunci ce kawai irin wannan biyayya. Na kan ma wani jahili ya ruɗe ka, ai mu duk abin da malaman nan suka ce mu yi, mu shi za mu yi, ai mun ba su amanar lahiran mu ma balle duniyar mu. Kana jin wannan kalmar sentence ne wanda jahili ne kawai zai faɗe. Wannan sentence ɗin jahili ne kawai zai lissafa, domin lahira ma ba su ka bai amana ba. Dan an ce in dai kai suka ce ga yanda za a yi, sun baka hujja. To balle a duniya. Saboda haka wannan kenan. Haka dattijai, muna girmama dattijai da malamai, da dattijai da malamai girmama su girmama Allah ne. Amma dai ina so a nan mutane su sani, shi dattijo wanda na wani gwamna yana faɗa, duk da shi ya faɗa ne don buƙatar shi, don za su ruhewa cimma buƙatarsa. Shi dattijo lallai wajibi ne ka girmama dattijo, ko ba musulmi ba ne ba. Kuma a dattijo wani lokaci ba a shekaru ba ne ba, to amma dai shekaru ma dattako dattako ne, ko mutum mutumin banza ne, in yana da shekaru musulunci ya ce ka girmama shi ƙwarai da gaske. Dan annabi ya faɗa a hadisi ya ce baya tare da mu duk wanda baya tausayin yara da kuma wanda baya girmama manya, wanda baya tausayawa ƙananan cikinmu da wanda baya girmama masu shekarun cikinmu baya tare da mu. Haka annabi ya faɗa. Kenan a nan bai ce masu shekarun cikinmu in mutanen kirki ba ne, kowaye mai shekara a girmama shi. Amma fa girmama wannan dattijan a babun wannan hadisin kenan. Amma muka koma wani babun, babun cewa wa in aqibtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, ko kuma babun cewa fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. In muka koma wannan babun, to sai mu ce muna girmama dattijai, muna girmama tsofaffi, ko da ba na kirki ba ne ba, in dai suna da shekaru za mu girmama su. Amma bayan da za a yi ina tafiya ka ringa jawo min rigata ta baya, kana fusgo ni baya, ina ja kana ja, kuma sai na waiwayo kan ga dattijo ne. Sai na tafi sai ka dinga jawo ni, kana ci min, kana taka min kafa ta baya, kana ƙoƙarin kada ni, kana taɗe ni. Kaga wannan aikin yara ne. Amma in na waiwayo haka sai in ga dattijo ne. To fa ba abin da zai hana wani lokaci ne haka. Ban sani ba ko dan Hausa ya gane wannan, kuma musulunci bai hana ni wannan ba. In girmama dattijo, in girmama mai shekaru, ko ba mutumin kirki ba ne ba. Amma ba wani dalili da zai sa kuma ina cikin tafiya dattijo ya dinga jawo min riga ta baya, iya taɗe ni, iya ƙoƙarin kada ni kawai don buƙatarsa, saboda kan na je can gurin, kuma babu dalili. To wannan dattijon in na waiwayo, kaga kamata in na waiwayo in ga yaro, ya kamata in na waiwaya in ga yaro ne, dan aikin yara ne wannan. Amma da na waiwaya sai na ga mai shekaru ne, dattijo ne. To ba laifi fa idan ne haka na dan mangare. To wannan ina so wanda ita wannan Hausar ya gane kuma ya fahimta ta adalci, zai gane babu wani laifi. To haka ma a babin malamai din yake. A babin malaman ma, da malami zai yi aikin jahilai, za ka hukunta shi irin hukuncin jahilai. Ina fatan ka fahimce ni. Eh mana, kana tafiya sai ka ana jawo ma riga ta baya, ana ta haɗe ka. Da kai haka kamata ya ga jahili a bayanka, dan wannan aikin jahilai ne. Amma da kai haka sai ka ga malami. To ko dan ka kwaci kanka, ba abin da zai hana wani lokaci kai ka dan mangare ka tafiyar ka. Ina jin wannan ba za a ce ka wulaƙanta malami ba. To wannan iya daga cikin muhimmin sako da nake so na isar. Abu na ƙarshe, talaka bawan Allah, na faɗi wata kalma cewa yanzu lokaci ne mafi hatsari a gurinka, domin lokaci ne da aka dawo maka da wato wannan azzaluman shugaban da kake cewa sun cuce ka, sun takura wa rayuwarka, sun hana ka jin daɗi, ilimi, tsaro, nefa, hanya, lafiya, komai, asibiti, lafiya, komai. Kake ta kuka a teburin mai shayi, kake ta ƙorafi kana cewa azzalumai ne. To yanzu dan Ubangiji ya gane cewa kai ɗin munafiki ne ko kukan gaske kake yi, to sai Ubangiji ya baka wata dama, sai ya dawo ma da su hannunka, ya ce to yanzu ga an dawo ma, duba tsakaninka da Allah ka zaɓi wanda ya dace yake da nagarta. Kaga a nan gurin idan aka baka 2,000, 3,000 ko 10,000 ko wani alƙawari, sai ka zaɓi mutumin da ka san bai cancanta ba. Kaga a nan ka tabbatar wa Ubangiji ya gwada ka, ka faɗi. Kukan da kake ka nuna wa Ubangiji na ƙarya ne, kai munafiki ne, ba mai ƙorafin gaske ba ne ba. In ba haka ba, a lokaci ne mai hatsari a gurinka, in wannan kwaɗayin na ɗan abin da za a baka ka kai shi a rana a kwana 7, sati ɗaya, wani shashashan ma tun a filin zaɓe zai kashe abin da za a bai. A to mutumin da ake bai 200, Ko a ce an baka sabulu, a baka abin da a ran zaɓen zai ƙare saboda wawanci da jahilci, sai ka je ka zaɓi mutumin da i baka wannan abu. Domin fa duk wanda izo i baka kuɗi ce ka je ka zaɓe dama. Kuma na faɗa, sai na ga jagora da kansa iya faɗi sai karan jiya, amma ko shakka babu na riga jagora yin wannan magana. Duk wanda yake bibiyar bidiyo na, na ce duk wanda i baka kuɗi ka zaɓe shi, kuma in ya jiyo ka iya daga Abuja sai ya jiyo kana ƙorafin cewa wai bai ma adalci bai cika alƙawari ba, to ka ma raina wa kanka hankali. Na faɗi wannan magana haka ne. Inda ya kafa ƙungiya ima wayo raina ma hankali, i baka 10,000, 20,000, kuma i tafi ka ringa cewa, ka zo ka ringa cewa wai duk alƙawarin da bai cika ba. Kai da mahaukacin ina ne? Dan mahaukaciya ne zai cika ma alƙawari? Ba kai ne mahaukaci ba? Dan me zai cika ma alƙawari da? Ko ni na baka kuɗi ka zaɓe ni, ni da nake wannan magana, ni ne da Abu Salma aka ce mun tsaya takara ni da wani mu biyu, na san ba ni da quality, kai kuma ka nuna ba quality kake nema ba, me zaka samu ran zaɓe? A wata ƙungiya aka saka? An baka coordinator ko ba a baka ba? An baka PRO? An baka? Na yi maka haka, na zo na yi ma, na sai ma waya, na ce dinga tallata ni, aka komai, na tafi. Dole in maida wannan kuɗin wayar, kuma business da riba ake yi, ba iya kuɗin wayar zan mayar ba, in ƙara da riba. Me yasa na ce lokacin ne kuma mafi tsoro a gurin su azzalumai? Saboda ba su san su azzalumai lokacin tsoron su ne, dan ba su sani ba. Talakawa wataƙila yanzu duk sun gane, suna can suna zulumi, ko talaka zai zaɓe mu in mun bashi kuɗin, ko kuma yanzu hankalinsa ya zo ya gane, tunda shekara da shekaru ake ma wannan wawancin. To yanzu su a tsoro, duk sanda zaɓe ya zo su azzaluman tsoro suke ji, ko bana ma in mun bashi kuɗi zai zaɓe mu, nawa za mu ware, ko kuma bana ya hankalinsa ya zo ya gane, ko kuma bana ya gane, ka gane, su a tsoro suke. To saboda ba su da tabbas. To amma abin baƙin ciki, wataƙila da za su biye maka, kai wawa, kana can abin da za ka samu ɗin kake kallo. Yanzu ba ɗan jam'iyya ta nake cewa wawa ba, ba ɗan jam'iyyar ka ba, a'a, ko waye, ko a jam'iyya ta yake, ya zama ba quality da cancanta ya duba ba, wani abu da za a ba ya duba, ya zama wawa. Ba na cewa Kwankwaso nake yi ba, ko Kwankwason ka zo za ka yi, amma ba dan ka gano cancantarsa ba, ba dan ka gano ya fi sauran ba, kawai dan za a baka wani abu, ai wawa ne kai. Haka ba haka ina so mutane su gane wani ne bambancin siyasar da muka shigo da irin siyasar da ake yi, kuma yana amfanin ko yaya ɗalibai din su shigo, ba wai son kai ba. Kaga yanzu ina faɗin wannan magana, ko Kwankwaso da nake yi ya zama ba cancanta ka gani ba, baka gano ya fi wa'ancan ba, kawai dai za a baka wani abu ne shi yasa ka zo, ka zama wawa. Na kakka ce wai ina zagin yan APC ko ina zagin yan PDP, a'a, da mu kanmu wannan wa'azi ne ga mai yi da kai mai ji, wannan wa'azin da ni da kai yake, ka gane wannan. Saboda haka na ce ina goyon bayan Kwankwaso ne, ina goyon bayan Kwankwaso saboda iya da kuzari da lafiya a jikinsa, ya gwada mana haka ko a yanda yake yawon kamfen. Ba kuma sannan ina son Kwankwaso saboda an gwada amanarsa, ko bai zo da ita 100% ba, ya zo ya fi wa'yancan sauran amana. Dan da an kaka ce na ce, ba wai na ce shi a Kwankwaso kamar Sayyidina Umar yake mulki ba, a'a, iya da gazawarsa, amma ya fi wa'yancan nake maka magana, kai ma ka sani, dan ba ɗan jari hujja ba ne, mutum ne mai amana da ta ce Kwankwaso ba da abokin rigima in ba mai kuɗi ba. To me yasa kai ba dan ma daƙiƙanci na waɗansu mutanen namu ba, kai da ganin mutumin da manya a ƙasar nan suka tsane shi, ai ya kamata ka gane cewa naka ne wannan mutum. Duk mutumin da kaga azzaluman ƙasar nan ba sa ƙaunar shi, ya kamata ka gane to wannan mutumin naka ne. Ai wannan kaɗai ma'auni ne, ko bai taɓa yin gwamna mun gani ba, kawai ka ga wani mutum ya fito azzalumai ba sa ƙaunar shi, to ka san shi ba azzalumi ba ne. Wannan kenan. To bayan haka za mu ci gaba da yayatawa kafin ran zaɓe ta hanyoyin duk da muka samu dama don mu wayar da kan al'umma su zo su zaɓi wanda ya cancanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.